الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 202 a karatunmu na Nailul Awtar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Yau 11 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar hijira 1444, yau 4 ga watan 3, watan March, shekara 2023. Da farko, kafin fara karatu, zan so na ari yawun 'yan uwa masu halarta wannan masallaci da wannan majalisi mai albarka da mu yi wa sabon shugaban ƙasar Nigeria, wato sabon shugaba na jam'iyyar APC, Ahmad Tinubu, Allah ya sa zuwansa alkhairi ne, Allah ya lulluɓe shi da alkhairi, sharrin da ya zo da shi Allah kawo masa da shi ya kawo man da shi, duk alkhairin da yake tare da shi banda kuma Allah ya halce shi da wannan alkhairi, Allah ya ba mu shi. Idan shi ne Allah ya nufa zai kawo ƙarshen ha maza ha matan da ake a Nigeria da rikicin da ake da tashin hankali, shine zai kawo ƙarshe, to Allah ba shi. In kuma ba shi ba ne, to Allah ya sa mu shiga taitayin mu, ya ba mu ikon zaɓar wanda nan gaba zai kawo mana wannan ƙasa ta zama cikin alkhairi, rakha'an aminan mutma'innan bi idnillah. Sannan ba zan so na shiga cikin ba da bayani game da yi masa nasiha ba, tunda baya kusa da ni kuma baya jin Hausa, in ma yana ji kaɗan yake ji. To amma na san malamai wanda suke kusa da shi, Allah kalli akwai da su yi masa nasiha. Na san akwai Yarbawa musulmi a kudu masu tsoron Allah wanda su yi masa nasiha insha Allah. Sannan akwai, na ga Professor Pantami ya je wajensa, na san bai kasa masa nasiha mai kyau ba bi idnillah. Sannan akwai dan uwa makwabcinmu Muhammad Mukhtar architect, dan marigayi alƙalin alƙalai na Jigawa, Allah masa rahama. Ɗansa ya samu samun wakilci a ƙasar nan Jigawa, wato garin Kazaure da kewayenta. Muna masa fatan alkhairi, shi ma Allah ya sa wannan mukami da ya samu ya zama hanyar da ta kai shi aljanna. Hakika duk mutumin da ya samu mukami bai amfani da wannan mukami zuwa ga aljanna, ya yi hasara. To shi wannan bawan Allah Muhammad Mukhtar, muna masa kyakkyawan zato, muna masa fatan alkhairi, muna fata ya gaji babansa har ya fi shi. Sannan ya ɗauki nauyin jama'a, mun ji labarin yadda yake wa mutane kaɓakin alkhairi. Duk da cewa shi Malam Bahaushe ya ɗauka ɗan siyasa idan yana hidima ya bashi a baki, ya bashi a hannu, shine siyasa. To amma siyasa da ya kamata a ce ta fi haka. Shi wannan bawan Allah yana yi, duk da sallah an ce yana yanka shanu yana bayarwa, yana gina gidaje yana bayarwa, yana ba da motoci, yana ba da abubuwa da yawa, yadda labari ya zo mana. To muna fata idan ya hau wannan mukami ya kasance zai ci gaba da haka, kuma zai taimaka wa talakawa, ya kasance gurin da ya hau don ya musu hidima ne. Kuma ba shi kaɗai ba, duk wanda muke musu kyakkyawan zato, muna fata ya kasance mukamin da suka samu ya kasance wasila ce zuwa ga aljanna. Ba zan so na tsawaita a wannan ba, saboda akwai lokuta ta mu tattauna kafin mu rufe karatunmu game da siyasar wannan lokaci insha Allah. Yau babin da za mu shiga babi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda zai iya samu na, zai iya samun ka. Babu liman ba mamu, kowane ne shi. Muna sallah a masallaci, maciji ya shigo, aka ce kuma sallata maciji, ya za a yi? To kaga wannan yana da kyau a sani, fiqihu ne mai kyau. Shin fita za a yi daga sallah ko za a yi sallama assalamu alaikum? Kamar yadda suke tambaya wai idan mutum alwararsa ta kare a cikin sallah zai ce assalamu alaikum? To ai alwarar ta kare tuntuni, wace sallama zai yi? To shin ya ga maciji me zai masa? Maciji ko kunama? Kunama a masallaci, alhamdulillah masallacinmu na zamani ne, da wuya ga kunama, amma irin masallatan da sai kunama tana yawo, a nan ma take bacci, take sa ƙwayayenta. To irin wannan me hukuncin wannan? Malam ya ce bab Anna qatl al-hayyati wal aqrab, sannan wal mashi al yasir lil hajati la yukrah. Na gani wannan fitila ɗin ƙara mai ita, ba na gani. Yawa, ta ɗan kallo nan sosai, mun san mun tsufa, masha Allah, tabarakallah. Malam ya ce bayani game da kashe maciji ko macijiya, wal aqrab, da kuma wato kunama, wal mashi al yasir, da kuma tafiya kaɗan a cikin masallaci, lil haja, don wata buƙata, la yukrah, ba makruhi ba ne. Bi ma'ana ya halatta mutumin da yake sallah a cikin masallaci ya dan tattaki, ya yi gaba ko ya baya a cikin sallah. Amma malam ya ce al mashi al yasir ko al mish al yasir ko al mishya al yasira, tafiya wacce take ba mai yawa ba. Kan mutum ya shigo masallaci da ƙofar bayan nan ta can ta ƙarshe, sai ya kabbara, sai ya tattaki ya shigo, ya halatta. Tabbas tafiya daga can bayan masallaci zuwa nan ba tafiya ce yasira ba, tafiya ce mai yawa. To amma malam ce lil haja, dan buƙata. Sannan kashe miciji, mutum na sallah. To mutum baya sallah ma ya kashe miciji a ƙare, Allah kiyaye. Ba kowa zai iya kashe miciji ba, kan ka kashe shi sai kashe ka, haka miciji yake. To da ya fi mutum zafin nama. To ka san lallai idan za a yi sallah, mutum na sallah ya kashe miciji, za a yi motsi da yawa, za a yi tsalle. To malam ya ce duk lil haja. To gwara ma kunama, al aqrab. To ita kunama scorpion ne, nan da zaka make ta da takalmi ko da hannu, ba matsala. To a nan za mu iya kiyasi, ya halatta mutum na sallah ya ga sauro ya dake shi, ya kwaɗe shi, ko sauro ko bakka, wato kuɗin cizo alaga misali, ko irin ƙwarin nan masu cizo masu sa dafi a jikin mutum, ya kashe su a cikin sallah, ya halatta ko bai halatta ba? Shin wannan hadisi wato am ne, ya tattara abubuwa da yawa, duk waɗanda za su iya cutar mutum ya halatta mutum ya kashe su a cikin sallah? Kaga irin masallatanmu na gargajiya wanda ba fanka, mai saurayi bu bu bu, kana sallah pap pap pap, kai ka buge ni na buge, liman ma ya buge nasa. To duk irin wannan ya halatta ko kuma bai halatta ba? To malam ya fara da hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl al-aswadaini fi salah. Sallam ya ba da umarni a kashe bakake guda biyu a cikin sallah. Umarni a sallam ya baya, amara umarni ne. Suwaye bakake guda biyu? Yace al-aqrab, wato kunama, wal hayya, da kuma mucijiya. Wannan hadisi rahul khamsa, khamsa ne suka rawaito wannan hadisi. Mala ya ce wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallad nabi, shafi na 223 da 248 da 455 da 173. Sannan Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba 921, Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 390, Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra, mujallad na shafi na 10, Ibn Majah hadisi mai lamba 245. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ce hada hadithun hasanun sahih, ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce, wa huwa hadithun sahih, hadisi ne ingantacce insha Allah. Imam Shaukani ya ɗora bayani a nan, ya ce al hadith, wannan hadisi naqala Ibnu Asakir fil Atraf, Ibnu Asakir ya kawo wannan bayani a cikin Atraf, wa tabi'ahu al-Mizzi, Imam al-Mizzi shi ma yayi abin da Ibnu Asakir yayi, wa tabi'ahuma al-Musannif, sannan shi mai wannan littafi Majid Taymiyya shi ma ya kawo wannan bayani, anna Tirmidhi, cewa Imam Tirmidhi sahahahu, ya inganta shi. Wallazi fi nusakh, amma wanda ke cikin shauran copyright na Sunan at-Tirmidhi, annahu qala, ya ce hadithun hasan, wato hadisi ne hasan, walam yartafi bihi ila sihha. Imam at-Tirmidhi bai ce sahihi ba ne. Amma wa ya fara wannan? Ibnu Asakir, sannan Imam al-Mizzi, sannan kuma Ibn Taymiyya suka biyo wannan baya a bisa wannan bayani. Wa akhrajahu aidan Ibnu Hibban fi sahihi, Ibnu Hibban ya a cikin sahihin sa, wal Hakim, Imam Hakim a cikin Mustadrak, wa sahahu, ya inganta shi. Malam ce wa fil bab, a cikin wannan babi da yake magana akan wannan matsala, Annabi sallam ya ba da umarni a kashe miciji da kunama a cikin sallah. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, a wajen Imam al-Hakim a cikin Mustadrak bi isnadin da'if, da isnadi mai rauni. Sannan akwai riwaya ta Abi Rafi' A wajen Ibn Majah, a cikin isnadin akwai Mandal, shine Ibn Ali al-Anazi Abu Abdullah al-Kufi, da'ifi ne. Wa kadhalika shaykhu, haka malamin sa, malamin Mandal kenan, shine Muhammad ibn Ubaidillah ibn Abi Rafi' maulahum al-Hashimi, shi ma da'ifi ne. Sannan akwai ruwaya ta Ibn Umar an ihda nisa'in Nabi sallam, ɗaya daga cikin matekun ma'aikin sallam, inda al-Bukhari, a wajen Bukhari da Muslim, wanda malam ya yi bayani, shine hadisi mai lamba 18 ko 1832, da kuma ruwaya mai lamba hadisi 1999. Sannan akwai hadisi ne na Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, inda Abi Ya'la al-Musili, wanda zo a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 383, hadisi mai lamba 4739, bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni, saboda akwai Muawiya bin Yahya as-Sadafi, shine Abu Rawah. Don su Abu Rawah mutumin Dimashq mai rauni ne. Ruwayar da rawaito a cikin ƙasar Sham wato ahsan, tafi kyau, tunda an ce a Dimashqi, ya zauna a ƙasar Dimashq, wato Shami kenan. To ruwayar da rawaito ta a cikin wannan gari na garin Sham ya fi kyau akan ruwayar da rawaito a garin Rai inda ya zauna. To haka malamai suke fifita malaman hadisi, inda ruwayarsa ta fi kyau sai a fifita ruwayarsa akan inda rawaito ba ta da ƙarfi. Ta yiwu inda ruwayarsa ta fi kyau akwai muraji'a ɗinsa, littattafansa yana muraji'a, yana karantawa. Inda kuma ruwayarsa ta yi rauni, ta ba muraji'a ɗinsa, ya bar sa a gida, alga misali, ko kuma an ba shi wani nauyi na hukuma, ɗakin gwamnati ko alƙalanci ko makamantansu, wanda ba shi da lokacin muraja'a, sai haddata ya rauni. Malam ya ce shi wannan bawan Allah as-Sadafi da'afahu al-jumhur, jumhurin malamai sun da'afa shi, kamar da Imam Bukhari ke faɗa a cikin Tarikh Kabir, nake cewa Muawiya ibn Yahya as-Sadafi ad-Dimashqi ya ce wa kana Ali yabitu, wa kana yabitu ala malin Rai, wato bi ma'ana an bashi kulawa da dukiya ta garin Rai lokacin da yake kamar wato minista kenan na finance, mai kula da tattalin arziki na ƙasar Rai. Shi sa yadda na ga muku, lokacin da yake Rai ruwayarsa ba ta da ƙarfi, amma ruwayarsa ta ƙasar Sham ta fi ƙarfi. To da aka bashi aikin gwamnati da lissafin dukiyar jama'a, sai baya samun lokacin muraja'a, to hadisinsa zai iya rauni. Ruwayarsa da ya da Imam Zuhri tana da bayani, wato tana da karkarwa a ciki, kai ka ce yana kawo ta daga kansa. Ruwaya kuma da ya a ƙasar Sham, kai ka ce yana rawaito daga cikin littafi ne. To littafi daman dabtu kitabin aqwa min dabt sadr, wato dabt dabtan, hadda kala biyu ce. Akwai dabtu sadrin, mutum ya haddace ilimi a kirjinsa, wannan mutum zai iya mantawa. Ko Qur'ani sai kana bin ba sauka dubu ko sauka miliyan kai ba gwani ba ko gwanau ne, baka muraji a watan sai ka zo ka nemi shi ka rasa. To haka ilimi yake, labudda an yi tadarak. To akwai dabtu kitab, shine abin da ka samu ka rubuta. Kamar a ce muna karatun nan, muna karatun nan, ka ji wani bayani, rubuta shi. Amma ka ce za ka ji da kunne ka riƙe, kana fitar daga masallaci ka aje musu kayansu a masallacinsu. To yana da kyau mutum mai littafin ya dinga ɗan jotin haka, in naka ne ka jotin ɗan kaɗan, ko ka samu ɗan pamphlet haka, littafi, kana ɗan rubuta fa'idoji. Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ya wani littafi na fawaid ɗinsa, wato fawaid ne ya ɗauko su daga wajen malamansa tun daga sanawiyarsa har jami'a, ya tattaro su ya rubuta su, ta ne samu ka'idojinsa, qawaid fiqhiyya da kuma hikam na tahlilul masail, warware matsaloli. Saboda wani ilimin in ka ji shi a take ya tafi, baya sake dawowa har tashin duniya. Wallahi wata fa'idar in ta tafi ta tafi kenan. Akwai malamai da dama zaka ji in suna ba da fatawa, kamar kowane ɗalibin ilimi akwai inda ya sani, amma daga cikin gurin da ya fi ko'ina tasiri a duniya, ya fi tara bijiman malamai, ba ta asubanci ba ne, ba san kai ba ne, amma Jami'ar Islamiyya la haddul aufar, Jami'ar Islamiyya bil Madinatul Munawwara tana da wato kaso mafi girma, ta tattara malamai masu ɗimbin yawa wanda suka samu nubza ilmiya, suka khulasat ma tawassala ilayhi ulama, wanda abin da malamai suka samu na ilimi suke hadawa suke bayarwa. To tabbas za ka ga malami na bayani, in kana rubuta ka ji ilimi ne yake fita, ilimin ya tadaffaq, ilimi ne yake wato tutturowa da ƙarfinsa.
Idan wannan kana jotin, kana rubutawa, ba za ka gane illarsa ba sai ran da aka sace littattafan ko ka rasa su, da sai mutum ya zubar da hawayen saboda ilimin ya tafi. Shi suka ce al'ilmu saidun wal kitabu tuqaiduhu. Ilimi abun farauta ne, sannan rubuta shi shine wato sa masa da baibayi da farauto shi. To nake ganin wani bayani, wani ke cewa kar ka nemi ilimi dan ka zama malami. To a raina nace, wane ne malami? Malami shine mai koyarwa. To lallai babu amfanin ilimi babu koyarwa. Shi na so ya wayo ne ce kar ka nemi ilimi dan amfanin kanka, dan ka sami ilimin addini. Wannan fikira ce da'ifa, mai rauni kwai da gaske. Ka sami ilimi, ka san addini, ka yi aiki da shi, sannan ka bayar. Shine asali. Amma ka sami ilimi, ka fahimta, ka yi aiki da shi, jama'a ko oho, wannan hadari ne babba, musiba ce. Musiba ce. To lallai mutum ya ƙoƙari kowanne ya zama wakilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka zama malami haka ba ko haka, kawai dai ka san ilimi ka bayar. Kowa ya ce zai zama malami a bisa abin da ya sani. Ba sai ka ɗaura rawani ba ko ka sa alkyabba, amma dai ka san ilimin daidai gwargwado. Allah ya ba mu ilimin shiga aljanna. Malam Shaukani rahimahullah ya ɗaura ya ce wa arrajulin, an rawaito daga wani mutum min Bani Adi, daga Bani Adi ibn Ka'ab, inda Abi Dawud, a wajen Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa, bai sinadin munqati, da isnadi wanda yake munqati ne. Ka duba Marasil bi raqam mai lamba 47. Abu Dawud yake cewa Sulaiman ibn Musa lam yudrik al-Adawi, fa sanad munqati. Qawluhu, faɗin sa, amara bi qatl al-aswadain, an sallam ya ba da umarni a kashe baƙaƙe guda biyu. Malam ya ce tasmiyatul hayyati wal aqrab bil aswadain min bab at-taghlib. An kirawo muciji ne da kunama da sunan al-aswadain ko al-aswadani, baƙaƙe guda biyu, min bab at-taghlib, saboda mafi yawan wasu macizan da aka sani a wancan lokacin a Sahara baƙaƙe ne. Amma a yanzu ilimi ya tabbatar akwai wani tsibiri sunansa The Island of Snakes, kusa da Brazil yake. Tsibiri ne na macizai. Suka ce ba da za a yi ka yi tattaki ɗaya, biyu, uku sai akwai maciji. Kuma da ya mutum ya shiga ciki ya fito in bai san yadda wajen yake ba. Macizai ne kala kala, akwai farin maciji, akwai kore, akwai bulu, akwai mai ratsi ratsi, akwai kore shar, akwai kala kala. Za ga gaja a jikinsa, ga bulu, ga kore, ga yalo, duk shi kadai. Akwai macijin da baya harbi, ba ruwansa, dan zaman lafiya ne. Akwai wanda kuma shi baka ma taba shi ba zai harbi. Akwai macijin da dafin ma kala kala ne. Akwai dafin da in ya sari mutum, ala kiyaye, ala kiyaye, dafin maciji zai paralyze ɗin jikinsa ne, gabansa su daina aiki. Akwai wanda kuma zai je kwakwalwarsa ya hana jini zuwa ƙwaƙwalwa. Akwai wanda zai je zuciyarsa ya toshe jini ya fita, ya daina fita daga zuciyarsa. Akwai wanda zai je hantarsa, duk kala kala ne. A hankali hankali sai mutum ya mutu. Akwai wanda sakan 10 mutum ya mutu, akwai wanda sai mintuna. To haka ma kunama, akwai baka kunama, akwai fara, akwai brown mai duhu, akwai ja. Haka suke Allah ya su. Kuma suke cewa kunama da maciji na sahara sun fi haɗari, saboda akwai wani maciji na sahara, shi a cikin mayashin yake tafiya, sai ya leƙo kansa, in ya ga an farautarsa sai ya nitse cikin yashi, sai ya tafi ta ƙarƙashin ƙasa, sai ya fito daidai wajen. Ya fi haɗari irin wannan. Ita ma kunamar akwai mai gashi a jikinta, akwai marar gashi, akwai kunamar kogo, akwai kunamar dutse. To irin wannan kala kala ne. To amma an ce musu al-aswadain min babit taglib, saboda mafiya wanda ake samun su a wancan lokaci za a gansu baƙaƙe ne. To za mu ga shari'a ko harshen Larabci ya yi amfani da wannan al-aswadain ga abubuwa masu amfani. Hadisin na Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta me kuke ci, ke cewa sai a shafe wata 3 ba kunna wuta ba a gidan ma'aikin sallallahu. Suka ce mata me kuke ci, ta ce al-aswadain, baƙaƙe guda biyu. Ka ba ka ce miciji ba ne da kunama, amma abin da ake nufi at-tamru wal ma, wato dabino da ruwa, shi ma baki ne. Yadda aka ce ruwa ba shi da kala, colorless ne shi ruwa. To amma a wajen Balarabe ya ba shi kalarsa. Sannan shi ma dabino akwai wanda yake ba baki ba ne, akwai ja, akwai brown, akwai yellow, kala kala ne. Musamman yanzu da zamani ya kawo, azumi ya kusa, yanzu an fara cin kasuwar dabino. Mu ne a Nigeria, Allah shirye mu, ba ruwanmu da dabino. Amma su Laraba yanzu kasuwar dabinai take ci kala kala.
Sunfin dabino an ce ya faɗari kala kala. Dabino mai daɗi malam, wani in ka ci ka ji ya ƙara maka sanyin imani, ka ji azumi na shiga malam. Mutanenmu da suke zuwa harami suke shan ruwa, wani shi cewa wallahi shi dabinon haramin ne dan shi ke zuwa yake zuwa shan ruwa. To haka dabino yayi ranarsa. Sannan akwai dabino wanda ke magani, al'ajwa, ajwatul Madina, magani shi tana maganin sihiri, saboda buƙatar ta da amfaninta ta yi tsada. Dabino ya yi tsada. Da za ka je wajen mutumin arziki a Madina mai sai da dabino ka sai al'ajwa, kullum da safe kan ka ci komai ka ci guda bakwai, zai maka maganin kambun baka, zai maka maganin sammu da hasada da keta. Saboda shi dan adam ba abin da iya illa kar ka fi shi. Kar ka fi shi ƙarfi, kar ka fi shi wayo, kar ka fi shi kuɗi, kar ka fi shi ɗaukaka. Haka dai dan adam yake. Kaɗan ne Allah ke cire masa wannan. Wani yana kusa da kai amma yana kallon ka soke ka kisfi, soke ka tuntuɓe. To irin wannan dabino yana amfani. Banda kuma addu'a al-ma'sura daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya hada zikirin safe da yamma zai masa maganin abubuwa kala kala. Allah ya mana maganin mugaye da mugun abu. Malam Shaukani dora game da dalalatul hadith, wato hadisin akan me yake magana. Yace wal hadith, wannan hadisin yadullu ala jawazi qatl hayyati wal aqrab fi salah. Yace nan akan cewa ya halatta mutum ya kashe muciji ko kunama a cikin sallah, min ghairi karaha ko min ghairi karahiyya, ba ta da.